Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna muku kuma barka da wannan ibada da muke ta yi mai tarin albarka, wadda kamar yau aka fara gashi yau har an samu na 25. Da fatan Allah ya karɓa mana, Allah shi biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya, Allah ya sanya mana cikin bayinsa waɗanda ke ‘yantawa. Allah ka kiyaye mu daga asara addini da azabar kabari gaba ɗaya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, kamar yadda aka sani, insha Allahu kamar kowane lokaci wannan gida ana ƙoƙari domin fitowa da sirri domin taimaka ma ‘yan uwanmu, masoyanmu kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda aka sani, yau ma Allah mai kowa mai komi ya ba da iko mun fito da sirri na sabbihisma rabbikal a'la. Sabbihisma rabbikal a'la sirrin ta ne insha Allahu akan fa'ida guda biyu. Na farko ko uku. Na farko, wanda yake neman ilimi, insha Allahu ga wannan fa'idai ya aiki da ita. Sannan wanda yake da mantuwa, kowace irin mantuwa ce, ta karatu ce ko ta al'amurorin rayuwar duniya, shi ma ya yi aiki da wannan a sirri, wannan fa'ida ta a sabbihisma rabbikal a'la, shi ma zai iya aiki da ita wannan fa'idai. Sannan wanda yake da wata buƙatuwa a wajen Allah yana ta addu'a Allah ya biya mashi, to zai iya karanta wannan aya akan buƙatarsa da izini sahihi insha Allahu. A ‘yan uwa, ana rubuta sabbihisma rabbikal a'la zuwa ƙarshen ta inna haza lafi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Ana rubuta ƙafa 7 a zuba zumuwa a sha don neman samun karatu insha Allahu. Haka kuma ana ainihin karatunta a ko da yaushe bayan kowace sallah a karanta kamar ƙafa 20 insha Allahu. Akan zaman karatu Allah zai baka karatu mai yawa mai albarka, kuma Allah zai yaye maka mantuwa insha Allahu. Wanda duk yake da mantuwa, duk yanda ta tsananta, ya rinƙa karanta sabbihisma rabbikal a'la kowane lokaci, duk lokacin da yake zaune ya rinƙa karanta ta, ko tafiya yake ta zama hanya ce, to Allah zai janye mashi mantuwa insha Allahu ta'ala, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ‘yan uwa, ana karantawa bayan sallar azahar a karanta ƙafa, bayan sallar asuba a karanta ƙafa ɗaya, bayan sallar azahar a karanta ƙafa biyu, bayan sallar la'asar a karanta ƙafa uku, bayan sallar magariba a karanta ƙafa huɗu, bayan sallar isha'i a karanta ƙafa biyar. Insha Allah za ta faro daga sama ta yi ƙasa, ita ma duk akan maganin mantuwa da samun karatu insha Allahu. Wanda yake da wata buƙatuwa wajen Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake nema Allah ya biya mashi buƙatar shi, to insha Allahu yana iya karanta wannan sura sabbihisma rabbikal a'la ƙafa 999. Insha Allahu in Allah da duk nauyin buƙatar shi Allah zai biya ta. Ƙafa 999, ƙafa 1000 babu guda 1000 kenan. Insha Allahu in dai aka zauna akan buƙata aka yi wannan sirrin, in Allah yadda za a yi godiya, za a yi godiya da Allah ya sa albarka insha Allahu. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri insha Allahu, a kuma sanar da halin da ake ciki ‘yan uwa.
Waɗanda ke neman addu'o'i, Allah ka san su, ka san buƙatunsu, Allah ka biya masu. Allah mu kuma mu ma ka san mu, ka san buƙatunmu, Allah ka biya mu buƙatunmu gaba ɗaya, alfarmar sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.